Hello and welcome to Bauchi in Focus, the program that spotlights the achievements transforming Bauchi State under the leadership of Governor Bala Mohammed. I am Ibrahim Ismail. Tonight, we bring you inspiring stories of progress, commitment, and vision shaping the future of the pearl of tourism in Bauchi State. Let's get started. We begin with the send-off for the 2025 intending pilgrims from Bauchi State, where the deputy governor urged them to uphold the image of the state and the country during their spiritual journey. The deputy governor of Bauchi State, Right Honorable Auwal Muhammad Jatau, has called on the 2025 intending pilgrims to serve as worthy ambassadors of Bauchi State and Nigeria at large. He made the call at the farewell ceremony for the first batch of pilgrims held at the Bauchi Hajj Camp, where he represented the executive governor, Bala Muhammad.
Mai girma gwamna ni ya rage mun aiki. A ƙarshen jawabinsa ya kirawo jami'ai na gwamnati ɗaya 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 ɗaya, yana gode musu. To mu kuma muna gode masa. Muna gode masa kullum, muna gode masa. Muna gode wa Allah da ya ba mu shi. Muna kuma gode masa da yake yin abin da yake na alheri a jihar Bauchi, musamman kula da addini da kuma alhazan jihar Bauchi. Mai girma deputy gwamna, an yi magana masauki. Shekara 3 muna sauka a wani masauki. Bana da muka je, sai muka je muka ce muna son wannan masaukin za mu sauka. Aka daidaita. Da muka koma sai aka ce a'a, waɗansu sun zo sun biya sama da kuɗin da muka biya, saboda haka sun karɓi wannan masauki. Sai ranmu ya ɓaci. Muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah cikin hikimarsa, wato wani hali daga Allah baiwa ne. Wallahi sai muka je waɗansu wurare. Na farko sai ya nuna mana cewa nisan da muka saba muke da shi na shekaru 3 da muka zauna a wannan masauki, to mun samu sauƙinsa a waɗannan masaukai da muka samu. Na biyu, girman ɗakunan da muka saba da su a wancan, wannan sai ya kasance ya ɗaya da su. Sai ya kasance mu ya zama mana alheri. Kuma ana faɗa masu cewa mun rasa wancan, ga wayan ya ce ai wani za a je a kama. To muna godiya, muna ƙara godiya wa Allah da ya ba mu shi, muna ƙara godiya kuma wa shi gwamna da yake ɗaukar wannan ɗawainiya. Insha Allah, duk goyon bayan da ya kamata hukumar alhazai ta ba da mai martaba Sarkin Jama'are a matsayinsa na Amirul Hajj goyon baya don ya yi nasara a wannan aiki, za mu masa. Insha Allah, ba za mu ji kunya ba, ba za mu bar shi kuma ya ji kunya ba. Mun gode wa duk wanda ya zo nan ya halarci wannan taro. Alhazai, wannan taro saboda ku aka yi. Ku zama masu ɗa'a. Daga nan ɗakin zuwa airport zuwa ƙasa mai tsarki. Ku zama masu ɗa'a, ku san cewa in ba ku nan, wallahi wannan taro ba za a yi shi ba. Ku ɗin nan, kasancewar za ku tafi, shi ya sa mu kuma muka zo nan za mu muku hidima. Ku ne shugabanninmu, ba mu ne shugabanninku ba.
Wallahi ina matuƙar gwada farin ciki na da jin daɗi da Allah ya gwada mana wannan rana kuma irin wannan lokaci. Jiya an gabatar da jawabi ma alhazai cewa yau in Allah ya yarda za su tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Kuma ga abin da aka faɗa ɗin ya tabbata, duk da waɗansu matsaloli da aka samu a kan hanya, amma cikin ikon Allah a cikin dare an samu warware wannan matsala, kuma ga shi ya tabbatu cikin daren muka fara aiki, zuwa asubahi mun kammala screening ɗin alhazai daga Hajj Camp, mun turo su zuwa airport. Kuma cikin lokaci kaɗan Na airport ɗin ma aka kammala shi, gashi kuma alhazai yanzu sun gama shiga jirgi, saura su tashi.
Alhazai nawa ne suka samu shiga wannan jirgi za su isa
To, alhazai yanzu dai mun samu alhazai 546, wadda asalin alhazanmu 500 ne da 40 daidai, alhazan NAHCON kuma guda shida.
Kamar jirgin nan ina ya dosa daga nan Bauchi?
To, jirgin a yadda yake a timetable schedule nasu zai tafi Madina ne a yadda yake a schedule din, amma kuma kamar ina jin mai jan jirgin yana ce Jidda ne ko ya ne, amma dai a schedule kan Madina zai tafi.
Kamar jirgi na biyu na jihar Bauchi yaushe ake sa?
In Allah ya yarda jirgi na biyu gobe ne. Yanzu wannan ya tashi, za mu kira alhazan jirgi na biyu, wanda muna sa ran su ma bayan daga ƙarfe 5 ko bayan sallar magariba za mu fara screening insha Allah.
Menene saƙonka ga jirgi da zai tashi da
To, gaskiya babban saƙon da nake da shi gare shi shine yadda mutane suke makara, ba ma jin daɗin wannan. Duk wanda ya san kawai zai tafi, ya zo Hajj Camp ya zo ya zauna. Duk wanda ya san zai tafi, ya zo Hajj Camp ya zo ya zauna. Da su masu tafiyan da ma'aikata. Ma'aikata yanzu inda a ce ma'aikata a nan airport mun samu komi yana nan intact, da jirgin nan hala yanzu ya kusan isa. Saboda by 5 mutanen mu duk da muka yi screening a can sun riga sun shigo nan. To nan din sai aka zo aka samu wasu 'yan matsaloli, kayan aikin is not ready da sauransu. Idan an shiga operation, haƙuri ake yi kawai, kowa ya zauna a inda ake aiki, kowa ya zauna a inda ake aiki, saboda koyaushe abu zai iya tasowa. Jiya ƙarfe 1:30 muka yi resolving, so zuwa ƙarfe 2 ba wanda, kowa mun gagara samunsa, wani wayansa na kashe, wani hala ya riga ya bacci. Inda yana nan Hajj Camp, zuwa kawai da mu tashe shi mu je inda yake kwance mu ce tashi tashi mu je mu yi aiki. To dole ƙarshe mu biyu muka fara aikin nan, daga ni sai wani bawan Allah ma'aikacin NAHCON, muka yi ta yi har zuwa ƙarfe 4 muna ƙoƙarin tantance alhazai muna. So haka ina kiran duk ma'aikata, musamman ma namu na pilgrims, don Allah in har dai muna da jirgi, kar kowa ya je gida. Akwai wuraren da ya kamata in katifu ne muna da su enough, kowa ya ɗauka je samu wani wuri ya kwanta, saboda irin wannan in ya faru kawai a fito a zo a ci gaba da aiki. Inda mun yi an samu abun da abun nan ƙarfe 7, wallahi yadda aka faɗa da jirgin nan ya zo ya tashi ƙarfe 7:30 yadda aka sani.
Meanwhile, Governor Bala Abdulkadir Mohammed led a government delegation to Gamawa town to condole with the Chief of Staff, Dr. Aminu Hassan Gamawa, over the passing of his father, Alhaji Mahmuda the Barwan Gamawa. The governor described the late elder statesman as a community pillar and expressed solidarity with the family and the entire community in their time of grief. The delegation included Deputy Governor Right Honorable Auwal Mohammed Jatau, Speaker Abubakar Y. Suleiman, and Secretary to the State Government Aminu Hammayo.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن. Mai girma gwamnan Bauchi, Alhaji Bala Abdulkadir, mai girma Peter Hoto Gwamna, sakataren gwamnati, Chief of Staff, manya-manyan baƙi da tawagar gwamna, jama'ar gari, assalamu alaikum.
Haliru wanda ya sani kowa.
Wannan bawan Allah, Allah ya yi shi gwamna, mutum ne mai tausayi da kuma karramawa. Mun tabbata cewa a lokacinsa mutane da yawa sun samu karrama ba su taɓa tsammani ba, sai dai godiya za a masa Allah baƙi. Mun ji labarin lokacin ba Allah sa shi mai girma gwamna yana tare da chief of staff ɗinsa suna waje wani abu ya faru. Wai ba chief of staff ne kaɗai ya dawo ba, har gwamna sai biyo suka dawo tare saboda tausayawa. Allah saka maka da alheri. Ubangiji Allah sa yadda ka riƙe al'umma, Allah ya riƙa ka haka, Allah ya taimake ka. Taimako da kake yi
da ayyuka da za ka shi.
Sai dai mu ta maka addu'a kullum cewa Allah sa ka gama lafiya. Gwamna, Wannan al'umma ta Gamawa Local Government, ‘yan uwa da shi Chief of Staff da duk jama'ar ƙasar nan suna maka fatan alheri, Allah saka maka da alheri. Wannan rana da ka ɗauko ka zo nan don ka zo ka gabatar da ta'aziyarka, Allah sa shi ne sanadin ka shiga aljanna. Wannan aljanna da yake ba aljanna su roƙo ba ta ƙasa da ita ba. Gwamna, alhamdulillahi, mu ce duk abubuwan
Because Allah Yes.
Tunani da kuma gabatarwa. Na san da abin da ka riƙe a ƙasar nan, na tabbata ƙasar da ba ta ci gaba. Allah ya ida riƙa nishi, Allah sa ka dara lafiya, Allah maka nisan kwana, Allah ya ƙara maka lafiya, baka lafiya. A wannan iri zan tsaya da ce
Ubangiji Allah sauka lafiya, Allah ta da bayan zuwa, ko muna godiya ba, Allah saka da alheri.
And in a faraway Oxford, United Kingdom, Governor Bala Mohammed joined global leaders and scholars at Christ Church College, University of Oxford, to mark 50 years of ECOWAS. The governor, who was a key discussant at the event, emphasized the urgent need for regional integration, stronger democratic institutions, and inclusive governance to tackle West Africa's growing security and economic challenges. The event featured distinguished participants including Ghana's acting High Commissioner, Burkina Faso's international envoy, and former President Olusegun Obasanjo, who delivered the keynote address.
Welcome to Christ Church College. This occasion marks a profound juncture, the 50th anniversary of the Economic Community of West African States, ECOWAS.
We are gathered here to discuss the West African sub-region. And I believe we are doing so at this opportune moment in commemoration of the 50 years of 1975, when leaders of the region took the bold and visionary decision to create the Economic Community of West African States, ECOWAS.
Joining Chief Obasanjo this evening, we have His Excellency Governor Bala Mohammed of Bauchi State. Yes.
ECOWAS has come a long way. It has created an identity for the West African citizens, for our West African people, who have so much in common in terms of history, in terms of physical features, even in terms of colonial experience, even your colonial ministers. A young person spoke here today about democracy, whether it is even suitable for us to have democracy. I had a shudder in my heart when he asked the question. But that's the reality. The reality of failure of the regional organization to bring good governance, to bring integration that was envisioned by the forefathers.
Back home, Governor Bala Mohammed has declared a fresh crackdown on informants aiding bandits in the state during a condolence visit to the Duguri district of Alkaleri local government. The governor described informants as deadlier than the bandits themselves and directed security agencies and community leaders to expose them without delay. He also sympathized with families of local vigilantes recently killed in an ambush and promised increased security support for the area.
I promise you that the vigilante organization will employ about 2,100 Before the end of the year, we are starting immediately with 3 to 500 employment with minimum wage implied, so that we'll be able to give you work to do. And we are starting with the communities that are worst hit. And you are going to be trained by the security agencies. You are going to interact and the rules of engagement will be acceptable so that there is no extrajudicial killings. But I reprimand the communities to beware of informers. They are the ones that are giving us away. They are the ones that are sabotaging us. And they are living with us. They are worse than the miscreants and the bad people that came from other places. Definitely, I will enjoin the district heads, the village heads, and other leaders down the line, all the community leaders, to look around and fish out these people so that we can deal with them decisively through the security agencies. Because of the sympathy that the government and myself have for these families, we are giving 5 million each to the family of the deceased, so that the family will have something to at least rely on. We cannot pay diyya because this is a self-imposed assignment that cost their lives. As for those persons that are civilians, we are giving them 3 million each, and we have formed a committee under the chairmanship of the chairman of the local government with the district health security agencies to ensure equity and justice in the distribution. As for my vigilante people, I will give them 10 million to start with, but the committee will also give them another 10 million to purchase whatever they can purchase in terms of fuel so that they will be able to go around.
Magana na gaskiya, ba za mu zauna kawai a ɗaki a zo a kashe mu ba. A'a, za mu iya ƙoƙarin, balle ma gwamnatin jihar Bauchi da gwamnan da makarraban gwamnati suna ba mu goyon baya, suna taimaka mana. Daga ganin haɗin kansu yadda suka zo, wallahi mai girma gwamna ya ba mu ƙarfin zuciya da za mu iya ƙoƙarin mu kare kanmu da kanmu in Allah ya
Jarumai ne mu, ba za mu bari a yi mana kisan kiyashi a gida ba. Wa'annan jarumai da suka sadaukar da rayuwarsu a shahidai ne, domin sun mutu su kare al'ummarsu ne. Kamar yadda na faɗi, akwai wanda bai da abin da in an shigo gari za a ɗauka mishi, amma ya sadaukar da rayuwarsa domin ya kare mutuncin mutanensa.
Ba zai yiwu mu zama muna ko'ina ba. Dole a gwamnati tarayya tana ƙoƙari ta ɗauki mataki akan ƙarancin jami'an tsaro, amma a kafin nan ɗin akwai tsarin da ake yi na jami'an tsaro suna haɗaka da ita al'ummar da suke wa aikin.
That's all for this edition of Bauchi in Focus. Join us next week for more updates on developments across Bauchi State. Until then, I'm Ibrahim Ismail, reminding you to stay informed and engaged. Follow our social media handles for the latest updates. See you next time.